Shekara. Kuma duk da mu a musulunci ba ma cewa Happy New Year, wannan kwaikwayon Yahudu ne. Happy Islamic calendar, happy hijira, waye-waye dai da kuke ta rubutawa, wannan kuna kwaikwayon Yahudu ne. Shari'a ba ta zo mana da wannan ba. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya dinga irin waɗannan abubuwa sai ya san menene hukuncin shari'a a kai. To amma babu laifi a tunatar da mutane mahimmancin abin da yake gabansu, domin shi kullum musulmi yana da kyau ya san daga ina yake, yanzu a ina yake, nan gaba kuma ina yake fuskanta. To idan mutum ya zamanto yana da irin wannan, to zai zamanto yana da lissafi, abubuwansa kuma za su tafi daidai wa daida. Amma idan mutum bai san daga ina yake ba, kuma a ina yake, kuma ina ya fuskanta, zai dinga birin kaduwa kenan, zai dinga rayuwa kallazi stahawatu shayatin fil ardi hairana. Sai dai mutum ya zamanto kawai yana ta dimo a bayan ƙasa, bai san ina ya dosa ba. Ita dai shekarar musulunci shekara ce da Sayyidina Umar ya ƙirƙiro ta. Kafin Sayyidina Umar muna iya cewa babu ita, sai dai tsarin watannin musulunci yana nan, amma shekara ta hijira, to shi Sayyidina Umar shine ya fara sawa, kuma kake ji yana cewa shekara ta 1400 da kaza bayan hijira, daga nan aka fara wannan lissafi. To kamar yadda su ma masu Gregorian date suke cewa ƙablal miladi ko ba'dal miladi, duka suna da shi, wato kafin a haifi Annabi Isa ko kuma bayan an haifi, duk da dai nasu dama dai canki-canki ne, wallahu alamu bi sihhati. To wannan shekara ta hijira tana da gayar mahimmanci a tunatar da mutane abubuwan da ya kamata su yi domin fuskantar rayuwarsu ta yanzu da ta gaba, da kuma wacce suka bari a baya. Wacce dai ta riga ta wuce, to ita sai fatan menene baka yi ba, me ka yi, abubuwan da ka yi masu kyau ka gode wa Allah, ka kuma roƙi Allah ya karɓa maka. Abubuwan kuma da ka yi marasa kyau, da wanda ya kamata ka yi ba ka yi ba, to ka roƙi Allah kuma ya yafe maka na laifuffukan, wanda kuma gajiyawa, duk da shi ma gajiyawan shi ma nau'i ne na laifi, to ka roƙi Allah ya yafe maka. Alhamdulillahi, shekara ta 1443 ta riga ta shuɗe, har yau mun ba ta wajen kwana 5 ma da wucewanta. To muna roƙon Allah kyawawan ayyukanmu da muka yi Allah ya karɓa mana, munana kuma miyagu da muka yi Allah muna roƙon Allah ya yafe mana. Wannan sabuwa da muka shigo muna roƙon Allah ya taimake mu, ya sa ayyukanmu na alkhairi su ninninka wato na sharri, na sharrin su zama kaɗan ko su zama ma babu gaba ɗaya. To waɗannan su ne abin da ya kamata mutum ya sa a gaban, ya ga menene kuma ya kamata ya yi, tunda Allah ya sa bai mutu a waccan shekarar ba, to ta yiwu a wannan shekarar zai mutu. To wanda tanadi, wanda shiri ya yi saboda mutuwarsa, ko yau ko gobe ko anjima ko shekaru masu yawa, wannan ba wanda ya sani. La ya'lamul ghaiba illallah, ba wanda ya san abin da zai faru. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Duka ba mu san me za mu yi gobe ba, mu san kuma yana za mu mutu. To da wannan ne nake jawo hankalinmu gaba ɗaya, Wannan shekara shekara ce da tana buƙatar abubuwa. Farko dai yawan addu'o'i, saboda yanayin ƙasarmu da Allah ya jarrabe mu da waɗannan damuwoyi da muke ciki. Muna da damuwoyi na kama-kaman mutane, kashe-kashen mutane, sannan kuma damuwa na mulkin da za a canja shi a wannan shekara. Tunda idan Allah ya kai mu shekara iwar haka, to ana tare da wata sabuwar gwamnati ne, haka ne ko? Ba tsohuwar gwamnati ba. Saboda haka akwai buƙatan yawaita addu'o'i. Kul ma ya aba'u bikum rabbi laula du'a'ukum faqad kadzabtum fa sawfa yakunu lizama. Saboda haka da ba dan addu'an mu ba, Allah baya kula mu. Ma'ana addu'an mu tana sa Allah ya mahimmanta al'amuran mu, ya amsa mana addu'o'in mu, ya canja mana sharri ya mai da shi alheri, ya canja mana tsiya ta koma alheri. Duka addu'a tana yin irin wannan. Saboda haka ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya, ku roki Ubangijinku, ku bauta wa Ubangijinku, ku kira shi. Maruzika du'a'u lam yuhramul ijaba. Duk wanda Allah ya azurta shi da addu'a, to Allah ba zai ki amsa masa ba. Saboda haka jama'a, mu yi addu'o'i manya-manya lokuta bayan lokuta, mu mai da su su ne makaminmu, tunda waɗannan mutane sun yi nisa wajen ta'addanci, waɗannan mutane sun yi nisa wajen ɓarna, to addu'a za ta yi maganinsu. Addu'a'u silahul mu'min, addu'a makami ne na mumini. Saboda haka mu dage da addu'a, sannan kuma mu gyara imaninmu. Ba wani wanda zai kawo alheri a ƙasar nan sai Allah. Saboda haka mu bar wa Allah zaɓi a hannunsa, ya zaɓa mana wanda ya fi alkhairi. Duk inda kake tuna alheri, to ba a nan yake ba. Wasa an takrahu shay'an wasa an tuhibbu shay'an, wallahu ya'lam wa antum la ta'lamuna. Za ku so abu sai ya zama muku sharri, za ku ƙi abu kuma ya zama muku, domin ku ba ku sani ba. Wane ne ya sani? Saboda haka jama'a, Allah ne ya san daidai. Mu miƙa masa lamarinsa, mu karkaɗe zuciyarmu, mu roƙe shi, mu ba shi wuƙa da nama da komai da komai, ya zaɓa mana. In kuma ya nuna mana wanda za mu zaɓen, ya ba mu ikon mu zaɓe shi ko da ranmu baya son shi. In kuma shi muke so, shi kenan za ni tatar da mu je. Wannan abubuwa da ya kamata mu fuskanta a wannan shekara kenan dangane da wannan ƙasa tamu mai cike da matsaloli masu yawan gaske, mai cike da abubuwa ka rasa ta ina ma za a faro gyaran ƙasar. To amma duka Allah Madaukakin Sarki zai taimake mu insha Allahu. Lamarinmu zai zama mai sauƙi in dai mun ji tsoron Allah, mun mai da lamari zuwa ga hannunsa. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In dai kun ji tsoron Allah, zai ba ku hanyoyi masu rarrabe munana da kyawawa. Wani wajen kuma ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abu na gaba, yawaita istighfari. Wa nistaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamman. Sannan kuma mene waye mene wayatukum fadlan fadla. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa nistaghfiru rabbakum, ku nemi gafaran Ubangijinku. Ku nemi gafaran Ubangijinku. Allah Madaukakin Sarki zai rufa muku asiri, zai ba ku rayuwa wacce take mai kyau, mai daɗi. Kamar yadda Annabi Nuhu kuma ya faɗa, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midra. Saboda haka jama'a, mu yawaita istighfari ɗaiɗaikun mu, A kowane lokaci za mu samu alkhairi da yawa, Allah ka ba mu. Waɗannan su ne abin da ya kamata mu fuskanci wannan shekara da himma da ƙwazo, sannan kuma da zubin adashi. Mu yi ƙoƙari mu yi zubi mai yawa sosai domin ranar ɗauka tana nan zuwa. Mu daina yi wa kanmu ƙwauro. An zo an ce fi sabilillahi mu kasa bayarwa, muna miƙa 20, muna miƙa 50, 100. To wannan ba wani abu ne na taimakon kai ba. Tafiyar da take gabanmu tana da yawa, tana da nisa, kuma wannan zubi ne da za ka ɗauke shi a wannan tafiya ta gaba. Saboda haka mu yi ƙoƙari abin da Allah ya bamu mu ga mun babbayar sosai sosai, domin ranar da mutuwa za ta yi sallama da kai baka sani ba, ranar da za ta yi sallama da ni ban sani ba. To gaskiya muna da ƙarancin gabatar da infaki fi sabilillah. Mun zo da ayyuka na addinin musulunci, to sai ka ga ana baya-baya, musamman aikin masallaci. Ba mu da ƙwazo kwata-kwata akan aikin masallaci. Me ya jawo haka? Rashin sanin me ya kamata mu yi. Mun gwammaci mutum individual ya zo ya ce mana bayi da lafiya, ko bayan shi ya samu matsala, ko baya gani sosai sosai, ko wani abu. To nan za mu yi ƙoƙari mu dinga bashi 200 biyu, naira 50, naira 100. Amma idan an ce aikin masallaci na yau da gobe, to shi muka raina. Sai ka ga an samu 300 da hall musulmai a samu naira 300. Akwai ranar da shi mai karɓar ma ya mai da hularsa ya ɗora a kansa. Kowa ya ƙi bayarwa, kowa ya ƙi ba da fi sabilillah, kowa ya ƙi ba da fi sabilillah, kowa ya ƙi ba da fi sabilillah. To ba haka ya kamata ku zama ba. Aikin masallaci mai muhimmanci. Muƙaddara limamin mu muke bawa, ya yi daidai. Muƙaddara ladanin ne yake zubawa aljihunsa, ya yi daidai. To ballanta ne ga aikace-aikacen masallaci nan baje-baje, kuma duk muna son a yi. Duk ranar da aka yi sallah ba lasifika, ka zo baka samu raka ko ɗaya ba, ka dinga bala'i kenan, kana masifa. Ya aka shiga sallah ba lasifika? Ce ba mai ne. Nawa kake bayarwa sai mai? Mutane ba mu da saiti, ba ma lura da abin da in ka zo masallaci ba fitila ko ba kwai, kwai duk sun mutu, sai ka yi ta faɗa. To nawa ka bayar? Kwai guda nawa ka siya? Saboda haka jama'a mu dawo cikin hayyacinmu. In an tashi neman taimako na yau da gobe ɗin nan, wai dan asaya ne ake cewa taimakon da aka saba shi kenan, wannan ya can, wannan ya can, kawai sai a bar abin. Gashi nan masallatanmu suna nema su zama wasu iri, sai in wani guda ɗaya ya bugi ƙirji ya zo ya mana gyare-gyare kafin masallatan su sake rayuwa. Sannan ga masallacin gwanin kyau, limaman kuma ba rayayyu ba. Ai kaji wasu ma har wallahi suka ce. To me kenan? Gaba gaba wannan ba zani ba, gaba ba zani. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu watan da yake yawaita azumtarsa kamar Muharram. Da Muharram da Sha'ban annabi yana yawaita azumin su, sai dai baya yi gaba ɗaya, amma dai kam yana yin azumi mai yawa a cikin wannan wata na Muharram. Haka nan watan Sha'ban annabi yana yin azumi mai yawa. Saboda haka kamar dai annabi yana nuna to mu buɗe shekarar da ibada, ibadar ma mai wahala ta azumi, ya ta yi, ya ta yi, kuma yana kwadaitarwa a yi. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu yi, kar mutum ya zauna har azumin watan nan ya wuce baka yi azumi daidai gwargwado ba. Amma dai ba ce guda ɗaya ko guda biyu ko uku ko huɗu ko 20 ko 15, a gwargwadon yadda za ka iya. Kana iya yin Litinin da Alhamis, kaga za ka samu azumi takwas, kaga ba laifi. Mutum yana iya yin uku, kamar yadda Ummu Salama take cewa annabi ba watan duniya da zai zo in dai ba Ramadan ba, A ce bai yi azumi guda uku a ciki ba duk watannin duniyan nan kakaf, sai annabi ya yi azumi ƙwaya uku a ciki, mafi karanci kenan. To kaga kai ma ko ƙwaya uku ka samu ka yi. To Allah ya ba mu iko, Allah kuma ya taimake mu. Sannan abu na biyu, cikin wannan wata muna da Tasu'a, muna da Ashura, wanda Tasu'a din zai kama ranar Lahadi mai zuwa insha Allah. Sannan kuma Ashuran za ta zamanto ranar Litinin. Mun gane ko? Saboda haka mutum ya yi ƙoƙari ya yi a Tasu'a. Annabi ya ce zai yi Tasu'a, amma Allah bai ba shi ikon yin Tasu'a ba, ya koma zuwa ga Allah saboda ya saba wa Yahudu. Azumin Ashura annabi yana yi, Yahudu suna yi. To da sahabbai suka gaya masa, ya ce to ya kamata mu saba musu, mu zama mun yi Tasu'a mun yi Ashura. Idan mutum bai sami yin Tasu'a ba, to ya yi Ashura, ya yi hadi ashara. Ka yi Litinin, ka yi Talata kenan in baka sami ranar Lahadi ba. Amma son samu ka yi Lahadi, ka yi Litinin da niyan azumin nafila. Kuma da daddare ake ɗaukan niyyarsa, ba da safe ba, ba da rana ba, da daddare. Misali ranar Asabar, daren Asabar sai ka yi niyya, shikenan ka kai wannan daren Lahadi shi ma sai ka yi niyya. Allah ya taimake mu. To bayan wannan akwai Shi'a da su ba sa yin azumi din, hasali ma suna faffasa jikinsu ne, suna tuna cewa ranar aka kashe Sayyidina Hussein. Eh, lalle ba shakka ranar wata 10 ga wata aka kashe Sayyidina Hussein na wata mai alfarma, watan Muharram. Amma kafin a haifi Sayyidina Hussein ana azumin Tasu'a kafin a haife shi, tunda annabi ya fara azumin Tasu'a tun a Maka ne. To kaga ba a wuri babarsa ba ma ballinta ne. Saboda haka abin da ya faru a ranar cin karo ne kawai, ba wai dama an ware ranar Tasu'a bari a kashe shi ba ne. Kashe shi daban, azumin da musulmai suke yi daban. Saboda haka kar mutum ya biye wa irin wannan bayanai, ko ka je kana kallon tashoshinsu irin na su Wilaya da makamantansu, ko ka dinga ganin abin kaman abin ban sha'awa ne. Kuma idan suna magana kan jikan manzan Allah, ka dinga jin kai ma lalle kana son manzan Allah, kana son zuriyarsa. Haka ne, muna son manzan Allah, muna son zuriyarsa, amma bai koya mana faffasa jiki ba, bai koya mana wannan rudu da shirbici ba. Ya koya mana ga abin da za mu yi na addini. Kuma lalle muna bakin ciki, kuma ba mu yi farin ciki da mutanen da suka kashe Sayyidina Hussein ba. Suna can ma muna roƙa musu Allah ya ƙara musu azaba na abin da suka yi. Ko amma yanzu waye rage a cikinsu kuma? To ba ya wuce ba, ba kashe shugaban masu shahada Hamza ba? To ina waɗanda suka kashe shi, waye rage yanzu? To bai wuce ba? To haka ne, annabawan Allah da yawa an kashe su, waɗanda sun wuce Sayyidina Hussein din duka ba ware wata rana ta faffasa jiki ta juwa yara ciwo, sai ga ɗan yaro ƙarami sun fasa masa goshi, jini yana ta zuba ba ruwansu, saboda hauka, saboda rudu da rashin tausayi. Allah ya kare mu. Sannan bayan haka akwai yalwata wa iyali, wanda wasu waɗanda su kuma muke tafiya tare da su wajen karantarwa suna nan suna inkari su kuma kar a yalwata wa iyali. Ko? Ko? Ko ba haka kalmar take ba? A yalwata wa iyali, shi ya ce a'a bid'a ne. To sai a yi me? Wannan hujjan hankali kawai na faɗa ba, amma ainihin hujja akwai hadisi wanda yake hadisi ne hasan. Muna da hadisai guda biyar zuwa shida, wasu ma sun ce bakwai ne. Guda bakwai, guda shidan duk da ifai ne, mun yadda mun yi ittifaki akan da'ifancinsu, amma guda ɗaya hadisi ne mai kyau, hadisi ne hasan. To ya ba mu daman yalwata wa iyalinmu. Akwai kuma athar, waɗannan su ba sa kirguwa, daga Sayyidina Umar, Jabiru dan Abdullahi, waye waye waye, waɗannan su ba mu san iyakacinsu ba, sun tabbatar da maganan Yalwata wa iyali. Saboda haka ranar Litinin akwai shirin da mutum zai yi ya ga ya yalwata wa iyalinsa daidai gwargwado. Liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Kowa ya yalwata daidai gwargwadonsa, ba ce dole sai ka yi kaza ko sai ka yi kaza ba, gwargwadon hali. Ko canja miya kai ma yalwata wa iyali, ko shinkafa ka canja ka koma. Mutanen mu koyar Hausa muka samu, alhamdulillah. To da wannan ne muke cewa ranar Monday za mu yi hutun makaranta, saboda za mu goge wuya sosai. Sai rana ita yau insha Allah, saboda kar mu zo muna ta jin ƙanshin abubuwa, kuma gashi an yi azumi. Gaskiya gwanda ban shawarci shugaba ba da yamma. Saboda haka ranar Litinin sai mu zauna a gida da iyalai, mu yi abubuwan da Allah ya hore mana, kuma Allah ya hore mana. To waɗannan su ne muhimman al'amura waɗanda muka yi jawabinsu dangane da wato wannan alheri da Allah ya nuna mana. Sannan 'yan uwanmu da muka rasa muna yi musu addu'a, muna bin su da addu'o'i. Allah ya ji kansu, Allah ya rahama musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya kai haske kabarrukansu, tun daga kan iyayenmu, malumanmu, abokan karatunmu a ko'ina waɗanda muna zaune da su bare iwar haka ne, wasu baɗi bare waccan, dai muna yi musu addu'an Allah ya kai haske kabarinsu, Allah ya ƙara cika musu ladansu, domin su suna nan da lada. Duk ranar da muka zauna ladansu yana nan. Kullum muka zauna ladansu yana nan. Ko illal ladina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Allah ya ce ghairu mamnun, ba mai yankewa ba ne. Saboda haka jama'a mu dage, mu dage sosai, mu ga mun mutu muna wannan aikin. To sai kaga koyaushe aka zo aka yi shekara 1000 annabi dada in ji yamuri ne ko biyar ne, musulunci yana nan ko shekara nawa ne. To ko shekara nawa ne ya zamanto kana gurin alkhairi, kamar yadda wanda ya saba zama a wajen sharri kuma ana tsoron shi ma in ya mutu duk ranar da aka zauna a wannan wajen. Ba ga Kabilu ba, ba shi ya fara kashe mutum a duniya ba. To duk kashe-kashen nan ana aika masa, duk kashe-kashen nan na duniya kaka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana aika wa Kabilu, domin shi ya fara yin kisa a duniya. To kun ga sharri kenan. Allah ka raba mu da sunnantar da sharri, Allah ka sanya mu masu sunnantar da alkhairi. To ina ganin shi kenan, na fatan